Lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Aminu Hassanu Guya ba ke marabtar kata cikin shirin tambayoyin azumi na wannan rana. Shirin tambayoyin azumi shiri ne mai zango uku, da zangon farko muke kuma ga malam domin ya mana tsokaci. Zango na biyu muke karanta tambayoyin da kuka aiko su akan 07061212378. Zango na uku, zangon ƙarshe, muke buɗe layin waya domin ku kira kai tsaye ku yi tambayoyin ku a malam.
أمانينا فنحن من فرقة بلوى.
A halin yanzu malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar DC na shigo kuma ya zauna kan kujerarsa. Akan kallahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu bibiyar mu a cikin wannan shiri tambayoyi kan azumi da ke zuwa muku a nan Albarka Rediyo mai adireshi 97.5 a nan cikin garin birnin Yakubu, na ƙara jaddada mana sallamar musulunci, ina kuma mana barka da shan ruwa, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi abin da muka gabatar na azumi da sauran ibadu, da fatan Allah Maɗaukakin sarki zai ci gaba da ba mu ƙarfin gwiwa da ƙarfin imani da damar aikata ayyukan alheri masu tarin yawa, don a ƙarshe mu zamto cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki zai ‘yanta daga barin shiga wuta. Allah ya sani babu wata nasara da mutum zai samu a duniya kamar a ƙarshen al'amarin sai zamto cewa ya kuɓuta daga barin shiga wuta. Shi yasa mai hankali da maganganunsa da ayyukansa da komai nasa yana yin su ne cikin lissafi. Wanda yake marar kan gado, marar hankali, marar addini shine wanda yake biye ma son zuciyarsa, duk abin da ya zo masa sai ya aikata dan dai kawai ya huce haushin zuciyarsa, wanda Allah Maɗaukakin sarki kuma ya faɗa mana cewa ita zuciya ba kasafai take umartar mutum zuwa ga aikin alheri ba, sai dai cikin zuciyar insha Allah akwai natsatsiya a wacce Allah ya ce: ya ayyuhan nafsul mutma'inna irji ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allah ka sa a ciki ya Allah. Kamar yadda a cikin wannan shiri dukkan mutanen da suke bibiyar mu, addu'ar da muke nema a gurin ku shine ku roƙa mana Allah Maɗaukakin sarki dacewa a cikin al'amuran mu, ya rufa mana asiri duniya da lahira, kuma ya ƙarfafi imanin mu, ya ba mu lafiya da jinkirin aikata alheri da yi wa musulunci hidima, don a ƙarshe in ka yi wani aiki ba wai ka yi ne don Allah yana da matuƙar buƙatar aikinka ba, sai dai kawai hanya ce aka buɗe maka don ka yi wa kanka, ka sama wa kanka makoma mai kyau. Saboda haka duk wanda ya yi wani aiki don kansa ne, wallahu ta'ala a'lam. Mu je zuwa ga tambayoyinmu.
Allah ya saka da alkhairi. Za ku iya ci gaba da aiko da tambayoyin naku akan 07061212378. Akramakallahu, tambaya ta farko tana cewa, malam, menene hakkin budurwa kan mahaifinta wajen aurar da ita?
Wannan tambaya tambaya ce mai wato sarƙaƙiya, don ba ta daga cikin abubuwan da da wahala ka ga an rubuta a ce maka ga hakkokin budurwa akan mahaifinta, da sai dai kawai mu je zuwa ga hakkokin, mu ɗauko daga hakkokin yarinya akan ubanta ko ɗa akan uba. Na farko dai, ita budurwa wacce ta kai aure, idan har ta sami miji, to babu abin da ya fi dacewa kamar shi su mahaifan su gaggauta yi mata aure. Tsawaita nema da shigo da wasu al'adun da za su wahalar da duka ɓangarorin guda biyu, wannan ba shi da asali a addini. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: lam ara lil mutahabbaini mithla nikah. Ban ga abin da ya dace da masu ƙaunar juna guda biyu kamar su gaggauta yin aure ba. Abu na biyu, yana daga cikin hakkokin ta a kansa Ya zaɓa ta ko ya taya ta zaɓen miji na gari. Duk da yake cewa ana cewa ba uba yake da daman zaɓa ma 'yarsa a abokin zama shi kaɗai ba, dole ya nemi yardarta da amincewarta. To wannan wato taya ta tantancewan shi ma wani haƙƙi ne wanda yake a kansa, domin ai abin da babba ya hango yaro komai tudun da ya tako ba zai iya hangowa ba. Shi yasa a cikin hadisi manzon Allah ke cewa al-ayyumu tusta'dhan wal bikru tustarda. Manzon Allah yake kaga ita bazawara, a wata ruwaya as-sayyibu, ita bazawara za a nemi izininta ne domin tana da gogewa, amma ita ƙwaila ko budurwa kowace bata san yaya gidan aure yake ba, ita tustarda, za a yi ƙoƙarin ganin an gamsar da ita, an yardar da ita. A matsayinsa na uba zai taimaka wajen wato gamsar da ita dacewar zaɓin nata ko rashin dacewar zaɓin nata. Sannan yana daga cikin haƙƙoƙinsa a kanta ya sani cewa akwai abin da ko in ta ɗebo nan kan ba a barinta. Idan ta ɗebo marar addini wanda ko da za a ji daɗin duniya da shi, amma a ƙarshe fa rayuwar in an mutu ba za ta yi kyau ba, don ba za a yi wa Allah biyayya a cikin wannan a auren ba. To manzon Allah ke cewa idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Wannan kuka amincewa addininsa da ɗabi'arsa da halinsa, kaga a nan gurin wanda za su tantance ɗabi'a da addini da halin ba ita bace ba. Domin kamar yadda ake cewa a su mata idan suna son ka idan su rufewa yake yi, ba sa ganin aibinka. Har ma ya zo a cikin hadisi da Imamu Dailami cikin littafinsa a Musnadul Firdaus ya ambaci wani hadisi, Hafiz Ibn Hajar ya ce ya inganta a cikin littafin Fathul Bari, yake cewa innal alghirata taj'alu al-mar'ata la tabsuru adna alwadi min a'la. Wato kishi yakan sa mace idan ta rufe, hakan nan soyayya kan sa a ido ke rufewa. Ai Malam Bahaushe har yana da wata karin magana da yake cewa so wanke muni. Saboda haka shi uba da dabaru irin nasa, sannan idan ya zamto cewa za a aurar da ita, dole shi yake tsayawa a matsayin waliyinta ko kuma ya wakilta wani a matsayin shi ne zai zamto waliyinta. In aka ce waliyi, majiɓancin lamarinta, wanda shi ne zai wato lura da hakkinta da bibiyan al'amuranta ko da za a iya ƙwararta. Saboda mace ko ta girma tana buƙatan wanda yake shi ne ke ba ta kwaba. Ba Allah bai yi su su zamto ba sa da buƙata zuwa ga kowa ba, suna da buƙata zuwa ga namiji, ko da ba miji ba, suna da buƙata zuwa ga mai kulawa da su. Shi yasa mu Allah ya ce maza ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Wana san mai yiwuwa tambayar za an yi ta na mai irin kan abubuwan da suke al'ada, kamar a ce shin hakkin uba ne ya samar wa ‘yarsa a gadon da za a kai ta, ko tukwane ko kayan kicin ko sauran kalikitai yadda ake kai mace da ita? Amsa ita ce in yana da shi, wannan abu ne mai kyau, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ai da za a kai ‘yarsa na Fatima an kai ta da gadon bono, an kai ta da tukunyar girki. Wani ya ce wai sam shi kawai matar zai baka zalla, wai ba zai yi wani abun da zai taimaka na fara gudanar da rayuwar tasu ita da mijin nata ba. Wannan ba shi da wani asali, sai dai ya danganta kawai ga samun mutum ga da kuma wato a halin mutum. Ya kamata mutane su dinga sani akwai individual differences. Idan irin wani gagarumin mai arziki zai auri 'yar talaka yana son ta, sai kuma a ce dole sai ya matsa ya je ya yi gado ko da na bono ne. Kaga irin wannan alfarma da darajar da Allah ya maka, sai ka san dabarar da za ka yi ka shigar da al'amuran. So waɗannan su ne abubuwan da zan iya tunawa. Zai iya yiwuwa na cinki gidan 'yar wajen amsa tambayar ka, kuma dai Wani abu take tambaya. Shi yasa nake so da Allah duk lokacin da za a yi tambaya a zamto more specific, yanda zai zamto cewa a cikin gidan yar me ake so a tambaya a kai, dan gudun kada mu yi ta lalume a cikin duhu. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka alkhairi. Menene matsayin nafilar da mutum ya yi lokacin da liman ya fara huɗuba na sallar Juma'a?
Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana yana sallar, yana huɗubar Juma'a, a kwatsam sai ya ga wani mutumi ya zo ya zauna. Tunda ka sani idan mutum ya shiga masallaci ana so gabanin ya zauna ya yi nafila raka'a biyu, kamar yadda zo cikin hadisin Arbi'i bin Khilash Abu Qatada al-Ansari cewa idza dakhala ahadukum al-masjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Idan ɗayan ku ya shiga masallaci kada ya zauna har sai yayi nafila raka'a biyu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yanzu ka shiga a lokacin da liman yake huɗuba, lokacin da aka ce ba a so a yi komai sai sauraron huɗubar liman. To ka sani cewa a wannan gaɓar a inda yanzu ka shigo, to shi ma sai ka yi raka'a biyu. Dan manzon Allah ya ga wani da zai zauna na ɗan Sulaikul ba sai manzon Allah ke cewa tashi ka yi raka'a biyu, sai tashi ya raka'a biyu. Kuma wannan an ce ba sau ɗaya ba ya faru a masallacin manzon Allah kamar yadda malaman hadisi suka rawaito. Saboda haka duk da cewa liman ya fara huɗuba, in dai za ka zo masallaci ko ka zo masallaci ko da cikin wato ginin masallacin yadda aka gine ko kuma inda sahu ya kai, daga zaran sahu ya kai wani guri, shi ma wannan gurin ya karɓi sunan masallaci. Saboda haka ba za ka zauna haka kawai ba, sai ka yi nafila raka'a biyu. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka alkhairi. Wace addu'a ce ake karantawa a sallar janaza?
Abin da ake karantawa a sallar janaza tana da yawa, sai dai kawai bari na yi amfani da wannan damar in koyar da mutane yadda ake sallar janaza, ba wai dan ba a sani ba ko dan ba a iya ba, sai dai kawai fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina, ka tunatar, tunatarwa na amfanar da mu'minai. Farko dai sallar janaza sunanta sallah ce, amma kuma haƙiƙaninta addu'a ce kaɗai. Shi ya saka da za a ce wata gawa ba a samu wanda ya jagoranci sallah ba, inda mutane da suka taru a kanta kawai sai suka mata addu'a suka binne ta, sunan wannan abin da aka yi mata sallar janaza. Wani zai ce, to me dalilin ka? Dalili na shine ai kaga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama ya mutu ranar Litinin da hantsi, amma ba a binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba sai ran Laraba. To haka nan a tsawon waɗannan kwanaki mutane suke ta shiga ɗakin na Aisha inda gawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take, suna masa addu'a suna fitowa, suna masa addu'a suna fitowa. Babu wani ɗaya da ya jagoranci yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallar janaza, saboda sun fahimci wannan ma'anar daga rayuwarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma duk da haka manzon Allah kuma ya koyar da tsari da muke yi na a jagorantar da wani ya yi wa mutane sallar gawa ta hanyar sanya gawar a gaba, ya tsaya a tsakiyar ta in gawar namiji ne, ko a daidai saitin ƙirjinta in gawar, ko kanta in ke so in ce in gawar mace ce. Idan aka tsaya ana yin sahu irin yadda ake yin sahun sallah, irin yadda za ka ga wasu gawawwaki in za a sallace su, za ka ji wasu na cewa ku matso, ku matso, har ma a haɗa ƙirji, wai saboda ai babu buƙatar ruku'i, saboda haka ba a buƙatar a tsayar da sahu. Wannan yana ragewa wannan sallar da kuke yi alfarma da daraja. Ba za a ce bata yi ba, amma dai kam sallar da aka yi ta a cikin sahun da yake ras ta fi zantowa cikakkiyar sallah kan wacce aka yi ta a hargitsatsen sahu. Saboda haka da farko ana yin sahu kamar da ake yin sahun sallah, inda misali a cikin masallaci za a yi, an idar da sallah da sai kowa ya tsaya inda ya yi sallarsa sai a ci gaba. Na farko liman zai yi kabbara, in yayi kabbarar nan mamu ma za su yi kabbara. A kabbarar farko za a karanta Fatiha kamar dai yadda ake karantawa a sallah, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. In an kai wannan gabar sai liman ya sake cewa Allahu akbar.
sai ya ɗaga hannu, sauran su ma mamu su ɗaga hannu kamar yadda ake ɗaga hannu in za a yi kabbarar harama. Wannan da wahala ka ga mutane suna yi, har ma 'yan uwa na almajirai, tsammanin wasu suna ganin hakan ba sunna ba ne ba. Wanda ke son sanin cewa ayyukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ɗaga hannu idan suna sallar a gawawwaki, ya duba littafin juz'u arraful yadaini khalf al-imami Imam Bukhari. Imam Bukhari mai Sahih Bukhari na da littafi kutum da yayi akan wannan matsalan, inda ya kawo hadisai na Annabi da ayyukan sahabban manzon Allah da suna ɗaga hannu in za su yi kabbara, har kabbarar janaza ma, ba wai kawai ɗaya ta farko ake ɗaga hannu ba. An aka ɗaga hannu a kabbara ta biyu, sai kuma a karanta salatul Ibrahimiyya: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Daga nan sai kuma a yi wata kabbar. Idan liman ya yi, mamu ma suka yi, sai kuma da mamu da liman ɗin duka a shiga yi wa wannan gawa addu'a. Idan mace ce, a yi amfani da lamirin mace, idan namiji ne, a yi amfani da lamirin namiji, idan su biyu ne, a yi amfani da lamirin su biyu, in jam'i ne, a yi amfani da lamirin jam'i. Wannan addu'a tana da lafuza daban-daban da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Imam Al-Albani a cikin littafin Ahkamul Jana'iz ya ambaci waɗannan alfaz ɗin da yawa. Za a cikin su akwai Allahumma innahu innaka innahu abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika, Allahumma anta a'lamu ma kana ya'mal, Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musi'an fatajawaz an sayyi'atihi, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. Da wasu alfaz da yawa. Abinda ake dai so a wannan gabar, in ka iya ka yi, in baka iya ba, shine dai ana roƙawa wannan gawar Allah madaukakin sarki ya mata gafara, ya mata rahama, ya sa ta huta, ya sa aljanna neman komarta, ya yaye ya gafarta mata kurakuranta, ya sanya ya makwancinta, ya haska kabarinta. Irin waɗannan addu'o'i da in ka iya kai da yaran da yake na Larabci shine abin da aka fi so. In baka iya ba, sai ka yi da yaranka da ka iya wannan addu'ar. Amma dai ya kamata musulmi son samu ya daure irin waɗannan 'yan addu'o'i da suke maimaituwa, ya zamto ya haddace na Larabcin. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Ina matsayin karanta basmala a karatun Fatiha da sura a cikin sallah?
To, wannan matsala matsala ce mai wato rikitarwa. In nace mai rikitarwa, tana buƙatar dogon zance da shiga da fita a cikin ilimin hadisi gabanin ka iya tantance wa mutane menene ɗaya za su ɗauka. Amma bari na yi ƙoƙari a dunƙule cikin ƙasa da minti guda insha Allah in ga ko zan fito wa mutane da zancen yadda za su fahimta. Farko dai, a hadisai ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da wasu malamai suke gani kamar akwai cin karo. Wasu suna goyon bayan karanta basmala, wasu kuma za ka ga kamar suna kore ba a karanta basmala a zamanin manzon Allah ba. Misali, ɗaya daga cikin hadisan, wani sahabi ya rawaito cewa ya yi sallah a bayan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Abubakar da Umar da Uthman da Ali, dukansu suna fara karatu ne da alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga wannan zancen ta hanyar ɗan waken zagaye kamar ba sa karanta a basmala. Wani kuma ya rawaito cewa ya yi sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Abubakar da Umar, dukansu sun kasance ba su kasance suna bayyana a basmala ba. Kaga wannan baya kore cewa suna karantawa a ɓoye, amma dai ya ce bai karance bai ba bai kiyaye suna bayyanawa ba, amma baya korewa. Wani kuma hadisin ya ce gaba ɗaya ba sa karanta basmala. Shi yasa malamai suka ba da misalin wannan hadisi da hadisin da ake kiransa munkarul matn. Shi har Imam al-Iraqi yake cewa wa munkarul matni ka nafi al-basmala idhan rawi nafyaha fanaqala wa sahha anna Anasan yaqulu la ahfazu fihi shay'an hina su'ila. To kaga Malam Usman yana dariya, ya san bayan da za a yi wannan irin shirin Mutane su iya gane me na faɗa. Abin da dai kawai nake so in isa zuwa gare shi shine ya halatta a karanta Bismillahir Rahmanir Rahim in za a fara karatun Fatiha ko a sura, amma a ɓoye ake karantawa, ba a bayyana ba. Da haka malamai suka haɗa kan hancin hadisin ya zamto cewa babu cin karo tsakani. Amma yaya aka yi har aka kai zuwa ga wannan sakamakon shine zancen na malamai ne. Wannan zancen da na faɗa a Larabci da wani malami ya waƙe: wa munkarul matni ka nafi basmala idan rawin nafiyaha fa naqala wa sahha anna anasan yaqulu la ahfadhu fihi shay'an hina su'ila. Ko za ka fasara?
Akan kallon.
To mu je gaba.
Allah ya saka da alkhairi. Wata mata ce take kawo kaya, kuma an tabbatar wasu ne suke satowa su kai mata ta sayar musu. Su kuma sun sara a wajen ta, me hukuncin su?
Ai duk wanda ya tabbatar cewa a ɓarawo ne ya sato kayan kuma ya kawo masa ya saya ya sayar, shikenan, shi ma ai ɓarawon ne. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun naru, kada ku karkata zuwa ga waɗanda suka yi zalunci, in aka wutar ta zo za ta ci, za ta haɗa hadda ku. Kuma dan me za ka yi taimakekeniya da su akan abin da yake saɓan Allah, har ma ka sayar musu da kayan su, har ka yi ciniki da su, har ya zamto cewa ta hannunka za su samu biyan buƙatar sayar da abin da suka sato, bayan Allah ce wa ta'awanu alal ismi wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwani wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Ku yi taimakekeniya kan abin da yake biyayya ne wa Allah da takawa, kada ku yi taimakekeniya kan abin da yake saɓon Allah ne da kuma laifi. Saboda haka bai halatta mutum ya sayar da kayan ɓarawo ko ya rufa wa ɓarawo asiri ko ya taimaka wa ɓarawo da wani bayanin da zai saka ya yi sata ba. Duk wanda ya taimaki wani ya aikata laifi, to shi ma kamar da shi aka aikata wannan laifin. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Menene hukuncin yin addu'a bayan sallar farilla, ma'ana addu'ar buƙatar kai?
Abinda ya zo a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan manzon Allah ya idar da sallar farilla, salloli biyar ɗin nan na wajibi su ake kira sallolin farilla ko as-salawatul maktuba ko as-salawatul khams, duk zaka ji ana musu wannan kirari da wannan suna. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin zikirin da ake yi bayan sallama. Shine mutum ya ce: Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, Allahumma anta salamu wa minka salamu, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, la ilaha illa Allah wa la hawla wa la quwwata illa billah wa la na'budu illa iyyah, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u wal hasan, la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din wa law kariha al-kafirun, Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'ti lima mana'at wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Ya karanta a ayatul kursiyu da Falaki da Nasi sau ɗaɗɗai, amma a sallar magariba da sallar asubahi ya karanta sau uku uku, ya ce subhanallahi sau 33, walhamdulillahi sau 33, wallahu akbar sau 33. A cikon na ɗarin ya ce wala ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Waɗannan su ne azkar da aka rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi bayan sallamewa daga sallolin farilla. To wannan shine. Amma kuma wannan ba zai hana idan kana da wata buƙatar da ta bujiro maka a lokacin ba, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi roƙon Allah ba shi da lokaci, ba shi da guri. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan bayina suka tambaye ka game da ni, ce musu ina kusa, ina amsa kiran mai kira in ya kiraye ni. Falyastajibu li, su dai su yi imani da ni, su amsa min kirana ta hanyar imani da ni da bin dokokina, ni ma kuma in shiga lamarin su in amsa musu bukatun su. Saboda haka Malam Aminu, yadda zancen yake shine babu laifi in kayi, amma da ka je malamai suna cewa bid'a ce, wasu da suke cewa bid'a ne, kasan wani baya roƙon Allah sai bayan sallah, ko kuma irin wasu masallatai da zaka ga bayan an idar da sallar sai liman ya jagoranci mutane yin addu'a a karanta Salatin annabi 11, a karanta Falaki da Nasu, a karanta Li'ilafi, a karanta kaza, a karanta kaza, sannan a roƙi Allah buƙatu. Wa ya ce maka sai a lokacin ake roƙon Allah? Ai wanda yake so ya roƙi Allah ma, in dai yana sallah, to babu lokacin da ya fi dace masa ya yi addu'a kamar lokacin da yake cikin sujjada, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu lokacin da bawa yake kusanci da ubangijinsa kamar lokacin da yake cikin sujjada. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce in mutum ya yi attahiyatu lillahi tayyibatu salawatu lillahi, bayan ya yi salatul Ibrahimiyya, ya yi Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama, sai manzo Allah ce summa liyatakhayyar min al-du'a'i a'jabahu, sai mutum ya zabi abin da ya fi yi masa ko ya so yake ke burge shi ko yake son ya roƙa. Saboda haka shi yasa malamai suke sanya ƙarshen tahiya daga ita sai sallama cikin guraben da ake so mutum ya nace wa addu'a, don suna cikin guraren da manzon Allah ya zaburar a ringa yin addu'a a gurin. Saboda haka abin da malamai zaka ji suna cewa bid'a ne, a'a, shine zamto cewa kwata-kwata kai ba ma ka da yin addu'a sai a lokacin, ko kuma ka mai da gurbin ne lokacin guraben addu'ar ka ta buƙatar kai, ba wai addu'a ta ibadar da kawai zikiri za ka yi irin wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda manzon Allah ya koyar ba. Ina fahimtar da fatan an gane bambancin zancen. Saboda haka ba laifi ba ne ba idan mutum ya yi addu'a in addu'an ta bujiro masa, amma ya mai da gurbin cewa nan ne gurbin addu'a shine abin da aka ce ba shi da asali. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta bakwai tana cewa don Allah malam ayi nasiha wa lauyoyi da alƙalai kan yadda su gudanar da shari'a.
To ai lauyoyi da alƙalai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora wa nauyin yanke wa a waɗanda suke rigima a hukunci, idan sun bijirar musu da ƙara, wajibi ne a kansu su yi adalci. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wa in hakamta fahkum bainahum bima anzalallah. Farko dai abin da ake so shine mutum ya hukunci da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. Idan kuma yana yin hukunci da wani abin da ba shine wanda Allah ya saukar ba, to sai dai zamto cewa tilasta shi aka yi saboda yanayin zamani, amma a ransa ya fi son hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Adalci kuwa a kowane irin hukunci ana buƙatarsa. A shi yasa ya zamto cewa a har a wani hadisi aka raba alƙalai gida uku, akwai waɗanda suke biyu suna wuta, ɗaya kuma na a aljanna. Wanda ya san gaskiya ya yi aiki da ita yana aljanna, wanda ya san gaskiya ƙi yin aiki da ita yana wuta, wanda bai san gaskiya ba ko bai yi aiki da gaskiyar ba, kaga shi ma yana wuta. Sannan kuma su lauyoyi ai kawai 'yan jinga ne ake yi da su, wanda ake ba su ƙodagon kula da shari'ar, a matsayin ita shari'a tana da buƙatar wasu, tana da wasu technicalities da muke kiran su addufuat. Akwai wasu motions da wasu ƙare-ƙare da zaka ga kana da gaskiya, amma rashin ƙwarewar ta yanda ya kamata ka fara da abin da ya kamata ka yi a kowace gaba sai ya sa ka rasa gaskiyar taka. To shi yasa ake amfani da ƙwararru don ya zamto cewa ka isa zuwa ga gaskiya. Su kuma ko a irin nasu wato sana'ar, ai har ma saɓani suke yi a tsakaninsu cewa shi lauyanci sana'a ce ko kuma aikin taimako ne. Kaga idan aikin taimako ne, mutum zai ƙoƙari ya ga ya taimaki gaskiya, ya taimaki kotu, ya taimaki shi karan kansa wanda ya ce ya wuce masa gaba. In nema masa gaskiya ne, ya nemo masa gaskiya. Idan kuma wato yana ba shi ne ba shi da gaskiya, ya gwada masa ta yadda ya kamata ya sauka cikin sauƙi. Sannan kuma abu ne ƙarara, Allah Maɗaukakin sarki ya hana mutum musulmi ya wuce wa marar gaskiya wato gaba. Ya wala ta kullil kha'inina khasima. Duk wanda ya zamto cewa ha'ini ne, marar gaskiya ne akan abin da ake wa bunan kai ƙara a kai. Wato ko da zai yi wa mutum asalin sa bai da gaskiya, amma kuma akan wannan ƙarar yana da gaskiya. Ana magana in mutum yana da marar gaskiya ne akan wannan ƙarar, to ka wuce masa gaba ka ce kai zaka ƙoƙarin ganin wato ka wanke shi, ka ba shi kariya, wannan laifi ne a musulunci, ko da kuwa asali aikin lauya ya halatta. Saboda haka ba abin da zan ce a dunkule sai kowa ya ji tsoron Allah ya yi abin da ya kamata. A albirru matma'annat ilaihi nafsu, daɗin aikin a gaske, daɗin aikin biyayya, daɗin abin da yake na gaskiya, zaka ji kana yi ranka yana nutse.
Wal ismu, shi kuwa laifi, ma haka fi nafsika, abin da kai ma dai kana yi ka san ƙarya ne, zuciyarka bata gama nutsuwa ba, wa karihita an yattali alaihi nas, kuma baka so mutane sun cewa a'a, kawai ƙara kara ƙaryar kake yi. Wa in aftaka nas wa aftau, ko da kuma sun zuga ka sun gwada maka cewa akan gaskiya kake, sun ɗora ka akan keken ɓera, ka san cewa kawai wannan gadar ta zare ne, ba ta gaskiya ba. Wallahu a'lam.
Allah ya saka alkhairi. Malam, a yi wa wasu daga cikin maza nasiha akan sallah akan lokaci. Wallahi uba ne zaka gan shi baya sallan asuba sai wajen ƙarfe 1 na rana tukunna, sai ya haɗa yayi da azahar. Har yaransa sun fahimci halin mahaifinsu na rashin sallah. Ita kuma a matsayinta na matarsa babu abin da bata yi ba, amma babu abin da ya canza. Malam, dan Allah a bata shawara.
A gaskiya ne, mata da yawa suna ganin abubuwan takaici a gurin mazajensu, kuma sau da yawa kawai haƙuri suke yi da yanayin zamantakewar, saboda ko 'ya'ya sun rigaya sun yawaita ko kuma dai wasu abubuwa na daban. Amma in ba haka ba, zama da wasu mazajen, na tabbata da za a ce a dawo baya a sake zaɓa, wasu ba za su zaɓi wasu a matsayin mazajensu ba. Saboda haka abin da nake so in faɗa a dunƙule, mai irin wannan hali cikin maza wanda baya sallah akan lokaci ko baya fita a yi sallah da shi cikin jam'i, ya sani cewa yana kan wato abunan gaɓar shiga wuta. Domin kuwa duk musulmin da baya sallah ya sani cewa zai iya fita daga cikin musulunci, ya sani ko bai sani ba. Dan manzon Allah yana cewa bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarkus salah. Bambancin musulmi da mushriki da kafiri shine sallah. Duk wanda baya sallah ya kafirta. Farkon abin da za a fara tambayar ka na hakkin Allah a gobe kiyama, wanda sai in ta yi kyau sa'an nan a je zuwa ga wani abu na gaba ma, shine sallah. In sallar ka ta yi kyau, to ana sa tsammanin wasu abubuwa za su yi kyau insha Allah, sauran abubuwan nake nufi. Kuma ita daɗin sallah, in dai kana yin ta yadda ya kamata, zaka ga tana taimaka maka wajen kyautata maka dukkan ayyukanka. Inna salata tanha anil fashai wal munkar, suna hana abin da yake alfasha da munkari, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. In kuma kina nufin a'a, yana sallar amma baya fita sallar jam'i ne, sai in ce miki kin ga a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sahabbai sun ɗauki sallar jam'i zuwa jam'i bayan falalarta na cewa duk wanda ya sallah cikin jam'i za a ba shi lada kamar ninki sau 25 ko 27, gwargwadon hadisi yadda zo a hadisin Abu Hurairah ko hadisin Abu Sa'id al-Khudri, duka cikin Bukhari, a kan wanda ya yi sallah shi ɗaya a za a ninka masa ninkin ba ninki. Ya salatul aljama'ati tafdulu min salatul fardhi bi sab'in aw tarwaya bi 25 daraja, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kuma ko a zamanin manzon Allah, duk wanda kaga baya zuwa masallaci sallah, to su suka ce in kaga wanda baya zuwa sallah a zamanin mu, zamanin sahabbai, sai wanda aka san munafiki ne, shi ma munafiki nan ba ɗaya wanda babu shakku a tsakanin mutane, babu shakku cewa shi ɗin munafiki ne. To kin ga ai mutum ya zamto a cikin mutane baya zuwa sallah, ko a yanzu duk wanda aka san baya sallah zaka ga jama'a suna zindansa, saboda al'ummar mu akwai son Allah, akwai son sallah. Sallah dai kan wato ba za a bi mu bashin ta ba insha Allah. A cikin al'ummar nan ta yau, cikin yanda na zagaye a duniya yanda ake sallah, akwai Najeriya. Ubangiji Allah ya kara mana a sallah. Bari in karkare, Malam Amin, da karanto muku wani hadisi da ke cikin Bukhari da Muslim da manzon Allah ya gwada girma da mahimmancin fita sallah cikin jam'i. Manzon Allah ke cewa na yi kusa in umarci wani ya jagoranci mutane sallah. A wannan karan ba manzon Allah ne zai yi wa mutane limanci ba. Yace ni kuma in ɗebi wasu mutane cikin jama'a waɗanda za su suna ɗauke da ƙirarra da kara, mu je gidajen waɗanda ba sa fitowa sallar jam'i mu ƙona su, su da iyalansu da dukiyoyinsu haka, don ba su da amfani. Hatsarin ya kai haka, barazanar ta kai haka, duk da cewa manzon Allah ba a samu yayi haka ba, amma kaga wato tsawa ne da kuma gargaɗi da gwada maka cewa Ka cancanci ai haka. Saboda haka a lalle bawan Allah, ya kamata ka zamto mai sallah. Ke kuma yi duk abin da za ki yi ki ga kin taimaka masa ya yi sallah, tun daga tunatar da shi sallah. Manzon Allah na cewa Allah ya rahama wa matar da ta zuba ruwa a kafar mijinta ta tada shi sallar asubahi. A inda kika yi da dabara da soyayya da ƙauna da jan hankali, irin yadda in kina so ki yan karɓi kwabbansa kike yi, sai ki amfani da waɗannan dabarun ma su ma ki shigar da saƙon Allah subhanahu wata'ala, domin shi wa'azi kowa da irin salon da yake isarwa. Yanzu ai a zamanin manzon Allah babu wani abin da ke haɗa mutane lokaci guda ya isar musu saƙo daga nesa irin yadda yanzu muke amfani da tsarin gidan rediyo. Amma kuma tunda zamani ya zo da shi, ba za mu bari damar ta kuce ba, sai mun ribaci wannan lokaci da wannan tsarin. Saboda haka ke ma yi amfani da ayoyi da hadisai da soyayya da kisisina da dabaru irin naku na mata, irin yadda in kuna so ku lankwasa mu kuke iya lankwasa mu, to lankwasa mu ma ko lankwasa shi, shi ma ya bi Allah subhanahu wataala. In ya gagara kuma sai a tunkari waliyai, dan in aka ce a ci gaba da zama a haka, bai halatta a zauna da wanda yake baya sallah ba, don wanda baya sallah ba musulmi ba ne ba. Wallahu a'lam.
Allah ya saka alkhairi. Tambaya ta tara tana cewa idan ina sallar farilla, sai idan na kai ƙarshen sura ina karanta qul huwallahu. To amma a rediyo na ji ban, wato a rediyo ya ji bai san ingancinsa ba, yaya matsayin hakan?
Ai ba a rediyo ba ne ba, asali hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma hadisi ne ingantacce cikin Bukhari. Yadda labarin yake ba, wannan ƙarin karanta qul huwallahu da ke cewa ba wai so ake yi kowa ya ringa yi ba. Wani mutum ne aka kawo kukansa cikin limaman unguwanni a zamanin manzon Allah cewa shi duk lokacin da yake sallah, in ya karanta mutane Fatiha, ya yi musu sura, sai kuma ya karanta qul huwallahu a ƙarshen karatunsa. Shine sai aka kawo kukansa gurin manzon Allah. Manzon Allah sai ba shi right of fair hearing cewa ya zo a ji daga ɓangarensa. Da ya zo aka ce masa haka ne? Sai ya ce haka ne. Aka ce me dalilin da yasa kake haka? Sai ce ya Rasulullahi inni uhibbuha. Ya ce kawai suran ne ta mun nake santa da saƙon da ke cikinta. Sai manzo Allah ce hubbuka iyyaha adkhalaka aljannata. Shiga san da kake wa wannan sura da ƙaunar da kake mata ya shigar da ke aljanna. Kaga saƙon a nan gurin, Malam Aminu, shine manzon Allah bai hana shi ba, sai dai kuma ai manzon Allah ba a ga yana yawaita haka ba, kuma sahabbai ba su yawaita haka ba. Sai dai mutum ya zamto cewa yayi wani lokaci once a while, ba za a ce yayi laifi ba. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka alkhairi. Tambaya ta 10 tana cewa matar aure ce ba ta da lafiya, lokacin mijinta baya nan yana NYSC camp. Sai yayar mamanta ta ɗauke ta ta kai ta asibiti bata sanar da mijin ba. Daga baya shi kuma mijin ya nuna ba a mutunta shi ba, ya yi faɗa sosai. A ƙarshe dai ya ce wa matarsa duk lokacin da ƙanwar mahaifiyarta ta zo ta sake ɗaukar ta suka fita ko ina ne ba tare da izininsa ba, to a bakin aurenta. Bayan dawowar mijin daga camp, sai matar take neman yafiyar mijin akan cewa ta fita bayan tafiyarsa camp ba tare da ta sanar da shi ba, amma kuma ba tare da ƙanwar mahaifiyarta ba. Ina matsayin wannan aure, akwai saki ko babu?
Farko dai babu saki, kuma auren ku lafiyar su kalau. Sai dai kawai gyaran da zan yi miki da ke da makamantanki, shi zaman aure abu ne wanda ake gina shi akan fahimta da kuma bayani da kuma fito da komai dalla-dalla. A ɗan uwana mai mata, miji sarki a gidansa, ai ka san rashin lafiya ita bata san wasu jinkiri ba. Saboda haka inda da gaske ne har rashin lafiyar da ta buƙaci sai an kai ta asibiti ne, kuma yan uwan da suka zo suka kai ta asibitin, me ya kamata a ce akan wannan abun har an ji ka da silikanka? Sai dai ko kuma idan ya zamto cewa ba wai kun yi dangadara da gwada isa ba ne ba, kuma ma idan akwai halin a sanar da shi, musamman a yau ɗin nan da duk inda mutum yake da wahala ka same shi ba tare da wannan wayar salula ba, za ku iya reaching ɗinsa ko ku reaching ɗin yadda za ku iya samunsa a sanar da shi. In aka ce masa matarsa ba ta da lafiya, ai an gwada masa matarsa ne, ba a masa taka haye ba. Duk wannan wasu abubuwan wani lokaci isa kawai da ji da kai da yasa sai ga mutane suke ƙirƙiro fitinar da ba inda za a kauce ma wannan abun za a iya yi.
Ya kamata mu sani cewa ai daga zaran yau an ce an yi aure tsakanin ɓangaren maza da ɓangaren mata, gidan maza da gidan mata fa, ciki na fa an haɗa zumunci. Ba kamata ya yi a ce wai a ringa zaman 'yan marina ko zaman doya da manja ko zaman tuhuma ko kowa kowa na zaman a kar ku ringa ma biya su yaran da zantukan da suke faɗa muku. In ba haka ba, ku ne za a ji ku za a gani a rana. Kamata ya yi ku yi amfani da ƙwarewar ku, ku yi ƙoƙari ku ga kuna ɗanɗana su, kuna ƙoƙarin wato haɗa su da kuma haɗa kansu da yi wa junansu uzuri har su zamto sun manyanci, sun mallaki hankalinsu. Domin kasan mutum zai iya yana da shekaru amma bai mallaki hankalin kansa. Kuma wani lokaci ilimin addini ma za ga malami yana wa'azi amma za ga babu alamar cikakken dattako da nutsuwa, saboda shekaru da gogewa ba abun banza ba ne ba. Wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba wanda zai gwada maka kamar mutumin da yake gogegge. Gogewa means a lot. Saboda haka wannan abun kaga unnecessary abu ne wanda bai kamata ce ma an samu saɓani a kai ba. Amma yanzu kai kuma da ka sa wani sabon sharaɗi cewa idan waccar ta zo ta sake fitar da ita, to me wata masa taka haye ne. To yanzu kuma sai zan ta cewa matar taka ne ta fita, amma ba wacce ɗin ne ta fitar da ita ba. To ko da ma wacce ɗin ne ta zo ta fitar da ita, yanzu bayan abin ya faru, za a tambaye ka me kake nufi da wannan, kana nufin saki ne da gaske ko kana nufin barazana ne ce kai? In kace saki ne, ya zamto sai a ce ya saku, ta saku a ra'ayin wasu daga cikin malamai. A wasu ra'ayin malaman ko kuwa wannan abin ba zai taɓa zama saki ba, kawai an ɗauke shi a matsayin barazana ne. Kamar yadda na ke faɗa kullum shine da duk Allah a fahimtar juna da yin bayani da ɗaukar al'amura da sauƙi da kuma ƙoƙarin samawa kai zaman lafiya da zama da juna tare, zaman tare mai kyau shine abin da ya fi kamata tsakanin ma'aurata, ba wai wato ƙoƙarin fito na fito da juna ba. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraro, yanzu kam za ku iya ci gaba da aiko da tambayoyin naku akan 07061212378. Yanzu kam za mu shiga zango na uku wanda za mu buɗe layin waya domin ku kira ku yi tambayoyin ku wa malam kai tsaye.
الله أكبر، الله أكبر، الله.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare?
Da Abubakar kama ba da Kano.
Abubakar daga Kano, me tambayar ka?
Amma na farko malam, mutum da ya girma yana cin haram da ya shiga ba sai da ya girma yau a yau. Sannan kamar ta biyu. Mutum ne yana sallah yana wasa suna zuciya yana sake sake.
Mutum yana mene?
Mutum ne yana sallah yana sake a sallar sake.
Na'am.
Tambaya A ba kai ga wata malam ma kai da za mu yi shirin ya haƙuri.
Ta uku kuma.
Tambayar ta farkon nan ma mai wahala ce. Kawai ka ce mun mai hukunci mutum ya girma yana cin, mutum ya tashi yana cin haramun da ya girma kuma sai ya Sai daina.
Sai daina.
Kaka wannan it is too abu nan ta zama ta buɗe da yawa. Ba zan iya gane me kake nufi da wannan abu ba. Dole na ce a ringa tsoke tambaya, a ringa tambayan specific abu da ake so a tambaya akai. Cin haramun dai a haramun ne. In mutum kuma ya yi laifi ya tuba, Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta masa. In kuma akwai hakkin wasu ne, to ya maida musu hakkin su. Ina ganin ni mata haka zan amsa wannan tambayar sai na huta. Amma tambayar ta biyu kaga tana da kyau, cewa mutum ne yake sai na sallah sai ya zamto cewa yana yin wasu wasi a cikin sallah, wasu abubuwa suna gifta masa a cikin sallah. Kowa daga ganshin nan, malam matambayi daga Kano fa shi, ka sani cewa kowa mutane irin haka na samun sa. Babban abin da ya saka zaka ga duk gaɓoɓin sallah aka shagaltar da mutum da yin wasu abubuwa don gudun kada ma a bashi ƙofar shaiɗan ya shigo masa. Za ka ga ba wani guri a sallah kawai da aka ce ka zauna shiru.
Tun daga kabbarar harama kana yi sai a fara karatu. In bayan karatu ka yi ruku'i, akwai zikiri a ciki. In ka ɗago akwai zikiri a ciki. In ka tafi sujada akwai zikiri a ciki. In ka ɗauko akwai zikiri a ciki. In ka zo tahiyya akwai zikiri a ciki. Ko ina a sallah akwai zikiri da ambaton Allah subhanahu wataala. Saboda dama ai sai mutum ya zamto baya komai ne, zuciyar bata komai, hankalin sa baya kan komai, sa'an nan ma wato wani tunani ya shigo. Kawai dai sai a ce a ƙara ƙoƙari. Duk da haka malam, zai iya wa kai wannan abin ma kana cikin haka shi ɗan yami ya shigo maka ya ƙoƙarin zamar da kai. Allah cewa ya hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Ya ku waɗanda sun ka ba da gaskiya, ku kiyaye wato sallah, ku kiyaye sallar tsakiya, sallar la'asar kenan. Ku tsaya kuna nutse a gaban Allah subhanahu wataala, ba surutu ba kuma wato raba hankali gida biyu. Wallahu alam. Mutum ya yi ƙoƙari a wattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u. Ku yi tsoron Allah gwargwadon abin da za ku iya. Mutum in ya iya abin da zai iya, sauran abin da ya gagare shi Allah insha Allahu zai ɗaga masa kafa akai. Wallahu alam.
Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan ba ma ji. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Da wa muke tare?
Kuna tare da Tanko Hassan ne nama kasuwan ku.
Na'am, Tanko, mai tambayar ka?
To, ni dai wata tambaya ne, gaisuwa ne nake so mai malam, kuma ina jin daɗin wannan shiri. Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya ba.
Amin ya Allah.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Mun gode. Allah ya sa bayan jin daɗin da kake yi mu mu dan Allah, Allah ya karɓa mana. Na biyu kuma Allah ya sa ya zamto mai amfani ku da ake yi don ku da kuma mu masu faɗan duka mu yi aiki da abin da muke ji, wanda shine amfanin wato wannan shirin, abin da muke so mu cimma da shi kenan. Allah mu yaye wa mutane duhu kan wasu abubuwan da za su iya shige musu duhu a cikin lamuran addinin su. Allah ya sa hakan na samuwa.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, me tambayar ka?
So tambaya na wa malam shi ne ina so abun bayanin yadda salatu tasbih take.
Na'am, za ka ji amsar ka insha Allah.
A salatu tasabihi ko salatu tasbihi wata sallah ce da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da ake yi, da aka ce ba a so musulmi aƙalla bai yi ta ba sau ɗaya ko sau ɗaya a rayuwarsa, ko sau ɗaya a shekara, ko sau ɗaya a wata, ko sau ɗaya a wato a wani lokaci ne. Aƙalla shi ne ya samu dai a rayuwarsa ya yi. Farko akwai saɓani tsakanin malaman hadisi kan ingancinta da rashin ingancinta. Ibn Abdussalam da shi da wasu daga cikin malamai sun inganta hadisin, wasu daga cikin malamai irin su Imam Ahmad, Ibn Qayyim, Ibn Taymiyyah ta suna rawanin hadisi. Malam Albani shi ma yana inganta hadisi, yana cewa hadisi ne inda ya kalli shi ta tsabar ka'idar da ake karɓan zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne wanda ya yartaqi ila darajatil al-hasani li zatihi, ba ma hasan li ghairihi ba ne ba. Saboda haka hadisi ne wanda yake mai kyau. Ni ma dai na ga masu cewa hadisin mai kyau ne. Kuma yaya ake yin ta? Zikiri ne na tasbihi guda 70 da na tsammanin biyar da ake yi a gaɓoɓi daban-daban. Da yake gaskiya ba zan iya tunowa abin daidai wa daida ba don gudun karan ɗora ka akan kuskure, da yake ba abu ne da muke kullum da kullum ba. Amma insha Allahu zan ƙaro maka bayani, ka tare ni a shirin gobe. Amma maganar inganci rashin ingancin hadisin haka yake, ma'ana kaifiyar tsarin, don gudun ka iya kiyayewa. Ka tambaya kuma dole a samu maka amsa, tunda ke amsar akwai ta kusa. Illa iyaka ba ina da shakkun yadda tsarin abin yake ne. Na sha amsawa a wannan shiri, mai yiwuwa ko yanzu na fara tsufa ne, kwakwalwar ba ta hakaito komai yadda ya kamata, sai a mun uzuri zuwa gobe. In kuma da gaggawa ne, samu wani malamin a unguwarku ka tambaye shi ya buɗe maka littafi, sai ya maka ƙarin bayani. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke tare?
Sarki baya so a bayyana laifi. In ya zo guri kaza ce, eh, An yi min laifi kaza. Alqadhu laysa bi ghibatin fi sittatin mutadhallimin wa mu'arrifin wa limudhirin fisqan wa mustaftin wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari. Amma in ba haka ba, a in Allah ya rufa maka asiri, ka rufa masa asiri, ka rufa kanka asiri. Bari mu ɗauki kissar Ma'is, wanda ita ce al-Aslami, ɗaya daga cikin wanda suka aikata laifin zina a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya zo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi zina, manzon Allah sai ya kawar da kai, bai kai kai kamar bai ji shi ba. Sai ya sake biyo manzon Allah ta yanda ya kawar da kai, ya ce fa zina na yi. Sai ya manzon Allah ya kawar da kai, ya sake wato gwada kamar bai ji ba. Sai ce ya zo ta gaban manzon Allah ce fa zina na yi ya Rasulullahi. Sai manzon Allah ya ce abika jununun, kai mahaukaci ne? Sai ce a'a. Manzon Allah tunda ya riga ya ƙure wa kansa dukkan uzurin da aka bashi, sai umarni da aje a jefe shi. Da aka je ja a jefe shi, yana fara jin zafin tsakuwa sai ya fita a guje. Sahabbai suka ƙure masa ya gudu suka jefe shi a haka. Da suka zo suna gwada manzon Allah irin ƙoƙarin da suka yi har suka jefe shi, sai ce kash, me yasa da ya fara guduwa da ba ku bar shi ba? Ai ya tuba, tuban da an raba wa mutanen sama da ƙasa da ya ishe su. Abin da kake so faɗa maka a nan gurin, ka duba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta kauce masa kada ya bayyana kansa a matsayin mai laifi, kada ya tona a wa mutane, kada ya tona kansa laifi. Yanzu ai ba ma haka ba, ko wasu kaga suna zina, eh, in ka tambaye ni cewa da ka je ka ba da labarin cewa ka gan suna zina dan a tsayar musu da haddi, da kuma karɓa musu asiri ka da baka ji ba baka sani ba, wanne ne za ka samu lada? Ni dai ban san ladan da za a samu in ka tona asirin wanda suke sun yi laifi ba, amma in ka rufa musu asiri, sai in ja maka hadisi cewa manzon Allah cewa yi man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah, wanda ya sitirta asirin musulmi Allah zai sitirta masa asirinsa duniya da lahira. Hakan nan mutum ya sitirta wa kansa asiri, in Allah ya sitirta masa a shi ma a duk zai shiga cikin wannan hadisi. Saboda haka bawan Allah, da ana sa hannu a kamo wani a waya, da na kamo ka, na ce na riƙe hannunka, na rungume ka, na ƙanƙame ka, na ce don girman Allah ka rufa kanka asiri. Abin da za ka yi shine, tunda har ka yi nadama ka bar laifin, sai ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, kuma ka yi ta ayyukan alheri. Wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khulqin hasani. Sai a biye wa mummunan da aka yi da kyakkyawa, insha Allah za ka ga mutum ya dawo gareriya garai, domin at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba la, wanda ya tuba daga zunubi kamar ma bai taɓa aikata laifin ba ba.
Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin tambayoyi kan azumi na wannan rana. Sai ku tare mu gobe idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 9 domin ji mu ɗauke da wani sabon shiri. Za ku iya ci gaba da aiko da tambayoyin naku akan 07061212378. Abdulaziz Garba shine sada mu da ku akan mita 97.5. Usman Muhammad Bambiyo ya sada mu da ku ta kafar Facebook.
Abdulaziz Garba, ka ringa karawa marar mata.
Akramakallahu. Yana hanya.
Na'am, bismillah.
Muhammad Sani Ma'azu abokin aiki, godiya ta musamman ga babban malamin namu.